Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallin. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Tashar da za mu kawo muku sabon littafinmu a yau mai suna Ruwan Hawaye. Kashi na ɗaya, ɗaukar nauyin karantawa da rubutawa Ramas Azare. Kyakkyawan saurayi ɗan ƙwambo sanye da riga da wando farare da alamar yau ya fara saka su. Don ganin yadda yake tafiya ta koɗaɗɗe ya ishi mai ido biyu ya gane shi kansa yana ji da shigar tasa. Da gudu na fafaro da tayar da nake garawa wadda ta ƙwace min, sannan ta gangara ta cikin wata kwata ta bi ta osinsa ta buge shi fau ta daki ɓaurinsa ta baya. Ya daka tsalle cikin tsoro bayan ya ankare da taya ce ta buge shi. Wannan wani banza ne wawa ya tura min taya. Bai zata ni ce na tura masa tayar ba saboda ya gani mace ce, amma da ya duba kuma ya ga babu kowa a inda a gurin sai ni. Gashi kuma duk tsoro ya bayyana a fuskata. Cikin mamaki da takaici ya kankance ido cikin takaici ya ce, wai ke ce kika ɓata min jiki da taya? Banza shashasha, kina mace in ban da hauka. Yaushe za a ce kina gara taya? Kalle ki fa babba da ke. Tsoro ya kama ni sosai, na fara ja da baya da baya, sai kuma na zuba da gudu. Cikin ɗacin rai na ji ya ce, idan na kama ki sai na zane ki. Haba aiko na ƙara zubawa da gudu na shige gida ina haki. A'a, lafiya kuwa ko dai tsokana kika iyo? Mahaifiyata da nake kira da Ambu ta tambaye ni. Daga cikin ɗakin Ambun muka ji an ce, Ambu ke da waye ne? Yayana ne Aliyu ya kira yake tambaya. Ni da Kakandi ne. Ya fito yana taje kai. Wai dan Allah Ambu, yaushe za ku daina faɗa wa wannan yarinyar wannan sunan ne? Dan kawai yarinya ta ci sunan kakarki sai kawai ki ɓoye mata sunanta na yanka mai daɗi, kina ce mata wai Kakandi? Yanzu fa ba a ƙauye take ba, ta dawo gari. Ba na so a ce mutane su bi bakinki suna faɗa mata wannan sunan. Dan Allah ki daure ki rinƙa kiranta da sunanta na ainihi kuma na yanka. Ya dube ni, ke Kakandi, zo ki siyo min katin waya. Yi sauri. Sai da ya ambaci sunan Kakandin ya tuna da yanzu fa yake faɗa akan a daina kirana da sunan Kakandin. Suka yi musayar kallo da mahaifiyata Ambu, sai kuma suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Ambu ta ce, to gashi nan dai mai dokar bacci ya bage da gyangyaɗi. Kira kake faɗa kake bakinka da kumfa kullum kai kana cewa na daina kiranta da sunan Kakandi, ringa kiranta da sunanta na gaskiya. Amma fa a cikin kira da zaka mata a ranar sau 10 baka kiranta sau 3 da sunan nata na gaskiya da kake so a ringa kiran nata da shi. Me zai hana kai ka dage ka rinka kiranta da sunan nata? Aƙalla dai sai mu rinka bin bakinka. Yaya Ali ya fara sosa kai ƙasa-ƙasa yana dariya. Yanzu Ambu, ke zan kwaikwaya ko ni zaki kwaikwaya? Ai dole ke za mu kwaikwaya. Ke ce kike gida, saboda haka ke ce kullum za ki rinka faɗan abu, mu kuma muna kwaikwayon ki. Yanzu kenan da kake so ka jibge min laifi ko? Ya katse hirar da cewar, ke zo ki siyo min katin waya MTN na ₦100, amma ki sauri, ina jiran ki. Tunda Yaya Ali ya miƙo min kuɗin katin nake saka ta wacce hanya zan bi in sayo katin, saboda ina tsoron kada wannan saurayin ya ganni ya zane ni kamar yadda ya faɗa. A hankali na zuro kaina ina leƙe sai da na ƙare gabas da kallo, sannan na juyo yamma ban hango shi ba. Sannan na rufa a guje na je gun da ake sayar da katin, a gaggauce na miƙa masa a bani katin waya. Ya tsaya yana duba na wani iri. Ni dai katin waya kawai aka ce min. Eh, ai akwai kala-kala, wanne iri kenan? Wanda aka fi saye kawai za ka bani. Dan Allah sauri nake, kana so ka ɓata min lokaci. Oke to shikenan, ina jin da MTN za a baki, waye ya aiko ki? Na ce yayana Ali gidan Ambu. Ya ce oke to shikenan, MTN za a baki. A gaggauce na karɓa katin wayar, juyawar da zan yi sai ko na gan shi a tsaye a bayana har ya sauya wasu kayan.
Lokaci guda na ji fitsari yana ƙoƙarin ƙwace min. Fuskarsa babu alamar dariya. Na ji ya ce, "Tayarki na kawo miki." Jikina yana rawa. Na karɓa, na fara ja da baya da baya, na kuma fara gudu-gudu sauri-sauri. Ina waiwaye, sannan na zura da gudu, amma shi ko waiwayowa bai yi ba. Kwana na 3 cir ina wasan ɓuya, ba na fita aiki ko zuwa makaranta a cikin daɗin rai. Tafiya fita inda ba ta zama dole ba, ba na iya yin ta saboda ina tsoron kada mu haɗu da wannan mutumin da ya ce zai zane ni, ya zane ni. Kalmar cewa zai zane ni ta yi matuƙar tasiri a raina, domin tunani nake yi idan ya kama nin da gaske zai zane ni kamar yadda ya faɗa ɗin. Wasan ɓuya da tsoro da nake wa wannan ɗan taliki ya ishe ni, don haka yau na ƙudura aniyar insha Allahu zan kawo ƙarshen wannan abu ta hanyar bashi haƙuri. Don haka na nemi guri na tsaya a ƙofar gidanmu, na ce duk sanda na gan shi yau sai na gan shi na bashi haƙuri. Ina zaune a ƙofar gidan namu na hango shi yana dawowa daga filin ƙwallo, sanye da riga da gajeren wando jesi na 'yan ƙwallo. Takalmansa sawu ciki riƙe a hannunsa yana tafiya yana ɗingishi kaɗan-kaɗan. Na yanke shawarar in je in bashi haƙuri kawai a wuce gurin. Da sauri nake bin sa a baya don in iso shi, amma ban in bashi haƙuri sai da na kusa iso shi. Kawai sai na ga wani abokinsa ya zo sun jera sun tafi tare. Ni kuma bana so in bashi haƙuri a gaban abokin nasa. Don haka na rage sauri nake bin sa a hankali har sai da suka zo ƙofar gidansu. Ko da suka zo ƙofar gidan nasu ma ba tafiya suka yi ba, sai da suka tsaya suka ɗan yi wani taɗi tukunna. Duk ina tsaye ina lura da su. Sannan suka rabu, ya shige gida shi kuma ya wuce. Na ƙara sauri don in cin masa kafin ya ƙule cikin gidan. Gashi ban san sunansa ba, da na ƙwalla masa kira. Har cikin gidan na bi shi ina ji mahaifiyarsa ta taso da sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sani, kadai sun karya min kai. Tun ba yau ba na hana ka ƙwallon nan, Sani, amma ka ƙi bari. Mu gani. Ya zauna a kan turmi. Ta ja sawun nasa tare da matsa masa yatsunsa. Nan ne yake ciwon? Ya saki wata gajeriyar ƙara. Ya saki wata gajeriyar ƙara yana ƙoƙarin ture hannun nata. Wayyo mama, zafi yake yi min gurin. Gashi nan ai sun karya min kai kawai. Ni ba ni in gani. Taurin kanka kan ba abin da ba zai ja maka ba, Sani. Ta miƙe tsaye ta nufi kicin ta ɗebo ruwan zafi da take girki da shi da kuma wani tsumma a hannunta. Ta tsoma tsumman a cikin ruwa sannan ta tsoma ta matsa masa a kan sawun nasa daidai inda yake masa zafin. Ya sake yin wata ƙara kamar ƙaramin yaro. Wayyo mama, zan mutu. Ta ce kai don Allah ni yi min shiru. Gata nake yi maka. Gurin nan jini ne ya taru. Idan ban gasa maka jinin nan ya baje ba, ba za ka iya barci ba. Ina maka gata ne domin ka samu damar yin bacci. Dariyar da ta ƙwace min ne yasa suka lura da na zo cikin mamaki suka ɗago ido suka kalle ni. Shi ya ɗaura fuska, ita kuma ta saki dariya. A'a, Kakandi ce? Wallahi ke ma dai kya yi dariya. Sakalci ya yi wa Sani yawa. Wai a wannan ruwan zafin yake yi ma ifu. Da yake yi ma ifu. Da kai mace ce, ta ya za ka yi wankan jego kenan? Kakandi, sannu da zuwa, iso mana. Ina ambu, lafiyar talau ko? Mama ta tambaye ni, na amsa lafiyar talau. To madalla. Ai ko ki ta yi ne? Na ce a'a, na zo ne in ba shi haƙuri. Ta kalle ni, ta kalli kuma Sani tana mamaki. Ta kalli Sanin da na nuna shi da baki. Ban jira ta ƙarashe bayyana mamakin da ke bayyana a fuskarta ba na ce, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ban sani ba ne. Don Allah, ka yi haƙuri. Don Allah, ba zan sake ba. Na faɗa kamar zan yi kuka cikin shagwaɓa. Mamaki da ya ishi mama ta kasa cewa komai har sai da na ƙarasa magana ta, sannan ta ce ayya kakan duka da ki damu, duk da dai ban san laifin da kika yi masa ba. Amma ni a matsayina na uwarsa na ari bakinsa na kuma ci masa albasa. Ba komai ya wuce, ya yi haƙuri kuma mun gode, aikin ya hankali ma. Mai ba da haƙuri ai maso zaman lafiya ne.
Ta sake ɗana masa ruwan zafin a sawunsa da faɗin, kai gode mata, ka ce mata komai ya wuce, ka yi haƙuri kuma. Ya zabura cikin tsoro, wayyo mama, wallahi ruwan nan fa yana da zafi. Sannan ya ɗago ya kalle ni cikin barazana, ke je ki, na gode, ba komai ya wuce. Ina fita na ji yana cewa maman nasa, wannan ɗin wace ce? Ita ce fa ta ɓata min kayan nan nawa nan. Maman ta yi dariya, ayya dama Kakandi ce, sangama 'yar ambu, ai ita ce autar gidansu Aliyu. A'a mama, dama wannan ɗin ƙanwar Aliyu ce? Aliyun gidan ambu fa. Ta ce ita dai fa. Ya ce to amma ya aka yi ni ban san ta ba? Maman ta ce eh, ai dama ba za ka san ta ba, saboda ita an ba da ita ne a can ƙauye tun a lokacin yayi. An bi ta bayar da ita a gurin kakarta. Ba kuma ita ba mahaifiyar kuma ambun ba kenan, kakar ambun, au ita aka ba wa goyo. To tun daga nan ba ta ma zuwa sosai. Kai kuma kaga ba mazauni ba ne. Shi yasa ko da ta zo ma ba za ka iya sanin ta zo ba, don in ta zo ma wani sa'in ko kwana ba ta yi. To yanzu kakar na tata ne ta rasu, shi ne aka dawo da ita. Cikin takaici ya ce, amma gaskiya mama an yi wa yarinyar nan illa, ƙwarya mai kyau sari ya karta. Maman ta galla masa harara, me kake nufi kenan? Ya ce yarinya kyakkyawa kamar wannan, amma renon kaka da zaman ƙauye ya ɓata ta, ta zama wata sokuwa da ita. Wawuya, renon ƙauye. Ka ji dai da shi, maman ta faɗa yayin da ta sake ɗana masa ruwan zafin a ƙafar tashi. Ya sake saka wani ihu, wayyo mama na mutu. Washe gari da safe an aike ni in sayo ƙosai a kan titi. Na buɗe kwanon ƙosan, na ɗauki ɗaya na sa a cikin bakina ina ci, ashe da zafi. Dan dama daga tsamewa aka zuba min. Na ji wani azababban zafi ya tsikare ni a cikin bakina har tsakiyar kaina. Na riƙe baki ina jujjuya ƙosan a bakina. Ina zazzare ido kamar zan yi kuka. Sai ga ɗan ƙwallo ya zo gabana. Sunan da na sa wannan saurayin kenan da na ɓata masa kaya da taya, domin ban san sunansa ba, don haka nake kiransa da ɗan ƙwallo. Ya kalle ni kamar yana so ya min dariya, amma ya nuna baya so in gane yana so zai yi dariyar. A'a, Kakandi, ƙosai aka sayo ne? Na ce wallahi kuwa, yaya sawun naka? Naga kamar ka daina yin ɗingishi. Ya ce eh wallahi, ai wannan gashin da mama take yi min dole na in ɗame. Domin idan ban daina yin ɗingishin nan ba, yanda kika san tsire haka mama za ta ci gaba da gasa min wannan sawun nawa. Don ko yau da safen nan sai da ta zo ta da ruwan zafi da tsumman nan ta ce za a sake gashin nan. Ai ba shiri na hau tsallen da ban yi niyya ba. Ina nuna mata komai ya warke, amma kuma ƙarfin hali nake domin ina ɓoye mata ne, domin ba na so ta sake gasa min sawuna. Na tuntsire da dariya sannan na ce kai gaskiya wallahi ka fiye raki. Sannan na buɗe robar ƙosan na ce ɗauki ƙosai kai ma. Ya yi murmushi, a'a na gode. Ban mayar da robar na rufe ba sai da na sake ɗauko ƙosan guda ɗaya na sake kaiwa bakina. Ya ce kin ga ki bari mana, kada ki cinye a hanya, in kin je gida ai za a ce an yi tsada ko? Na ce a'a kai. Na ce a'a kai, dama fa nawa ne aka ce in sayo ƙosai in ci in tafi makaranta, saboda yau ba mu tashi da ɗumame ba. Saboda jiya baƙi muka yi suka cinye mana duk tuwon da aka yi da daddare, da safe mun tashi babu ɗumame. Shine aka ce to tunda babu ɗumame in je in sayo ƙosai in ci sai in tafi makaranta, saboda kada in tafi makaranta ina jin yunwa. Na faɗa ina gurmuɗa baki. Ya sunkuyi da kai ƙasa yana dariya ciki-ciki, kai Kakandi manya gidan labari, gaskiya kina da abin dariya. To koma dai naki ne, ki bari sai kin je gida sai ki ci. Kin ga nan kan hanya ne, mutane suna kallon ki. Na ce yo in mutane suna kallo na sai me, in ban da abinka su mutanen ba sa cin abinci ne ko kuma yaya da dan na ci abinci akan hanya za su kalle ni? Ya gyaɗa kai, eh suna ci mana Kakandi, amma ai a wuri keɓaɓɓe ba akan hanya ba.
Mu je in raka ki ƙofar gida. Allah sarki ɗan ƙwallo abokina, ashe ya rako ni har ƙofar gida ne. Don kada bayan mun rabu in sake cin ƙosan akan hanya. Gaskiya ba dan na riga da na sa wa wannan saurayin suna ɗan ƙwallo ba, ɗan gaye zan ringa ce masa, domin ko yau ma shigar da ya yi ta yi masa kyau sosai, sai ƙamshin turare yake yi. A ɗan iya wannan rakiyar da ya yi min, na fara jin ina ma ɗan ƙwallo mace ne, da shi ne zai fara zama abokiyata a wannan gari. Amma taɓɗija, ni da ba namiji ba, shi ba mace ba, me ya kai ni abota da maza? To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma a kashi na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da danna mana subscribing idan wannan shine karon ku na farko zuwa wannan tashar ta mai suna Ramas TV.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaguwa.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaguwa. Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.